Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da kuke so Allah ya muku buɗi a harkar kasuwancinku, kuna so Allah ya muku jalabi na samun kwastomomi, kuna so Allah ya muku fatahi na samun jama'a, kuna so Allah ya muku nasibi na kasuwa, kuna so Allah ya muku farin jini na yawan samun ciniki mai yawa mai albarka, to ku yi amfani da wannan sirrin, Allah zai muku buɗi a harkar kasuwancinku. Allah zai muku buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ku siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne mujarrabi, laƙani ne mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace, mutumin da yake so Allah ya masa buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, to yi amfani da wannan sirrin, mutum zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya buɗa maka a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, in kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na yawan samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na cire da siyayya ko supermarket ɗinka ko restaurant ɗinka ko inda kake sayar da motoci ko inda kake sayar da wayoyi insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in ɗan kasuwa ba ka yi amfani da wannan sirrin ba. Amma in dai ka yi amfani da wannan sirrin, to Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa kike yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya yi miki buɗi a harkar kasuwancin ki, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na yawan samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na cire da siyayya ko supermarket ɗinki ko restaurant ɗinki ko inda kike sayar da motoci ko inda kike sayar da wayoyi, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancin ki da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in ɗan kasuwa ko 'yar kasuwa ba ku yi amfani da wannan sirrin ba. Amma duk wanda yake so ya ga buɗi a harkar kasuwancinsa, to ya amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Shi wannan sirri yanda ake amfani da shi shine idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi, to da farko mutum zai samu tawada, zai samu alƙalami, zai samu allo. Yauwa, kuma sannan mutum zai je kasuwa ya nemo farar zuma, asalin farar zuma mai kyau. Yauwa, asalin farar zuma mai kyau. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka rubuta a cikin allo. Kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun, ke ma haka za ki rubuta a cikin allo.
To wannan ƙafa ɗaya kenan. To ana rubuta irinsa irinsa guda bakwai. Ana rubuta ƙafa bakwai ne a jikin allo. Yauwa, ƙafa bakwai ake rubuta. Wannan ƙafa ɗaya kenan. To ana rubuta irinsa guda bakwai a cikin allo. To idan an rubuta, ko mace ko namiji, idan mutum ya rubuta, to mutum zai wanke wannan rubutun. Idan mutum ya wanke wannan rubutun, to sai ya samu wannan zumar da ka siyo ɗin nan, sai ka sa yatsarka ka lakato sau ɗaya, ka zuba, ka lakato sau biyu, lakata uku ake zubawa a cikin rubutun. To sai mutum ya sa yatsarsa sai ya gauraya, sai ya gauraya. To sai mutum ya ɗaga rubutun, sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan sha wannan rubutun da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka buɗa min, Allah ka buɗa min, Allah ka sa ciniki ya riƙa zuwa mun ta ko'ina gabar da yamma, kudu da arewa." To sai mutum ya sha. To kullum ana rubuta shi ƙafa bakwai ɗin tsawon kwana 7. Kullum ana rubuta shi ƙafa bakwai tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka nemo shekararrun zakaru ko za ki nemo shekararrun zakaru guda uku. Sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabarwa almajirai sadakar wannan naman. To in sha Allahu dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da ya yi amfani da wannan sirrin, to mutum zai ga yadda Allah zai masa buɗi na yawan samun ciniki. Mutum zai ga yadda jama'a za su yi ta zuwa siyayya wajensa gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata in sha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, Allah Ubangiji ya taimake mu, kowa da buƙatunsa Allah ya biya masa. Bisalam.